Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, muna tattauna akan dai abin da ya shafi wato tambayoyin da muka dan zuba nan a baya. In Allah ya zama magana akan za mu ci gaba da ɗauko ɗaya bayan ɗaya a dunkule, muna yin bayani ko muna fashin baki akan abin da ya shafi wannan illa ko kuma wannan matsala ta masturbation, wato istimna. Zan magana akan inhaki wa alamun wadaf, wato wasu abu muhimman abubuwa ne wanda kowane ɗan adam yake buƙatuwa ko zai buƙatu da su, wanda zai iya rasa su a tattare da jikinsa duk wanda Allah ya jarabe shi da aikata wannan istimna'i. Wato kamar yawan ciwon jiki ta kowane ɓangare, wadda'af, da rauni ma ga baki ɗaya na jiki. Kazalika ma tasabbuhu min ihaqi kamil liqawi jismi. Da haka wannan masturbation yana iya haddasa wa mutum wato rashin ƙarfin jikinsa, wala siyama musamman la'ajhati asibiyya, wato musamman kamar gangar jikin da za ta iya ƙarfafe shi, take iya ba shi dama da zai iya aikata ko aikin ƙarfi da sauransu. To kazalika mashakil, yana daga wasu matsaloli da masturbation ke haifarwa, wato istimna'i, alamar zahar, wato ciwon baya. Mutum ga yana ciwon baya, bayan sai riƙe sosai, ya ta shafi shafin maganin sanyi, ya ta shafi shaye-shayen maganin sanyi, wal mafasil, da gaɓoɓi, wa rukubatai, da abin da ya shafi gwiwoyi, idafata ila ra'ashatin wa da'af albasar, bi ma'ana mai kamar jingina ko raba abin da ya shafi rashin raunin gani, kaga mutum baya gani. Wa zalika kulluhu, wato wannan duka gabaki ɗaya, qalla yakunu malhuzan fi sinnil khamisa ashara, wato bayanan da na yi, binciken da ni yana baya kasancewa akan abin da ya shafi sinnil khamis ashara, wato shekara 15, wa hatta ishiriyat, har tsawon har zuwa shekara 20. Ma'ana za a ga yaro matashi shekara 15 amma ga yana ciwon baya, zuwa shekara 20 ga yana ciwon baya. Iyaye in bai sani ba sai ga ana ta gwaje-gwaje, a je a yi waye, a yi waye akan wannan matsalar misali. Illa annahu wa fi sinni tali, sai dai shekarun da za su biyo baya, hadhihi marhala, wannan matakin 15 zuwa 20, mubashiratan, kai tsaye, tabda'ul qawi, wato Ƙarfin zai fara ne takhuru wa mustawal ata fi kulli majallat ya kullu tadrijiyan, za a ga a hankali a hankali yana ƙara samun rauni. Fa idza kana shab min riyadiyin masalan, idan ya zamanto matashin nan Allah ya taimake shi yana abubuwan motsa jiki haka misali, fala shakka anna liyaqatihi badaniya, lalle ƙarfinsa ko gangan jikinsa, wa nishaɗihi, da nishaɗinsa, sai ta ƙallasa ne, za a ga idan bai yi da gaske ba zai ƙara samun wani mai tawaya a tattare da wannan. Wa yuqasu ala dhalika sa'iri qudratil jism, kuma an ƙiyasta cewa wayannan abubuwan suna mai iya haddasa masa rauni a jiki. Ya ƙula ahadi ulama'us salaf, wasu malamai na salaf wanda suka gabace mu, wanda daga ciki ko wasu daga ciki suna faɗa, innal mani, lalle shi wato mani da mutum zai je wannan masturbation ɗin ya fitar da shi, giza'un aqali, yana mai gina hankali, wata khal izam, kuma yana ƙara ƙarfafa jikin mutum, wa khulasatul uruq, kuma yana sassaita wannan ƙofofin da suka shafi jini. Wa taqulu ahad ad-dirasat at-tibbiyya, kuma wani bincike da aka yi abin da ya shafi wato likitoci, shi kuma ɓangaren likitoci sun faɗa, inna marratal qadhafu wahid, lalle sau ɗaya mutumin da ya fitar da wannan maniyin, ta'adul majhud min ar-rukhud rukhdan mutawasilan, wato yayi ƙoƙari ne fitar da wannan maniyin a jere, li masafahati iddati kilometrat, wato wanda yayi daidai da wato wasu kilomita da yawa. Shi yasa za ku ga kamar likitoci da suka yi magana cewa maniyin da mutum ya tara ya zuba shi a iyalansa, wanda ma ya fitan nan wajen miliyan ko nawa ne in ban manta ba, abin da ya shafi wannan. Don gaskiya Allah dai kawai dai ya rufe asiri, yan uwa dai mu faɗaka gaskiya. Wal qiyas ala dhalika, qiyasi akan haka, yumkin liman yuridu an yatasawwara al'amru, zai iya yiwuwa ga wanda yake nufin ya suranta wannan al'amarin bi waqa'ihi, wato abkuwarsa, an yarkudu kilomita wahida rukudan mutawassilan, wato ya tara wannan maniyin ya auna shi rukuni rukuni, zai ga mutawasila a jere, wali natija zai iya samun wannan nasara. Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice akan wannan. Kar dai a manta yan uwa, a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da illa sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.